Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allah gatan bawa, Allah shi ke yi wa bawa gata ba wani ba. Idan Allah ya baka arziki, to ka kwaikwayi hali irin na wannan mata. Wannan mata ce wacce take da kyakkyawan hali sannan da kyakkyawar ɗabi'a. Gaskiya wannan mata da za mu samu ire-irenta a Najeriya, da talakawan ƙasan nan sun samu nutsuwa da kwanciyar hankali. A duba tunanin yadda wasu bayin Allah suke cikin halin matsin rayuwa take yi. Ka duba ita kuma irin daula da take cikinta. A lokacin da shuwagabanninmu ba su da wani aiki da ya wuce su dinga kwashe mana dukiya, su kuma suna zuwa wasu ƙasashen suna raya su. To kuma wannan Allah bai ma yi ta a nan ba. Daga ita har mijin nata, babu shakka wa'annan ababen koyi ne. Ku duba fa, wannan ai ko shiri ne, kai ka san wannan shirin yana da daɗi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara, ya ƙarfafa mana imaninmu. Ka ga nan fa ta zo ne ana tuɓe ta, za a kawo mata kayan ma'aikata. Za ta sa, an ciccire mata zobunanta na gwalagwalai da zinare. Za ta sa safan hannu, ta je ta raba wa bayin Allah abinci. Allahu Akbar. Wato akwai darasi mai yawa a cikin wannan. Kuma darasin da ke ciki shine kar ka ga Allah ya baka dukiya ko kuma ka ga Allah ya yi ka kai ɗin na daban a cikin bayin Allah sai ka rena sauran. Ba haka ba ne. Allah shi mai hikima ne kuma Allah mai iko ne. Sannan ba dabararka ko hikimarka ba ne ya sa kai ɗin ya fifita ka. Bissalam.